بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على هادي الأمين المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستن بسنته واقتفى بهديه إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa, ina mika mana gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Yabo da godiya, kirari da jinjina sun tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai kome da kowa, da ya kaddara sake haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjid Alfurqan Islamic Education Center, a wannan anguwa na Sebore, a cikin wannan yanki, wannan a local government namu na Mubi ta Kudu, a cikin wannan jiha tamu ta Adamawa, a ƙasarmu Najeriya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Yau muna yammaci na 9 ko dare na 10 kenan a ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina, hijira na da shekara 1442, wadda ya dace da 21 ga watan 4, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam, shekara 2021. Za mu ɗaura karatu na tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba gabatarwa a wannan masallaci mai albarka. Kafin nan haka, akwai wasu 'yan tambayoyi guda biyu da za mu ansa insha Allahu ta'ala. Mai tambaya ta farko mace ce nake gani, tana cewa shin yana halatta ga mace ta sa kwalliya, mana ta sa kwalli idan tana azumi? In na fahimta, yana halatta mace ta yi kwalliya ko ta sa kwalli a idanunta idan tana azumi? Amsa mafi kyawu shine ta hakura da saka wannan kwalliyan zuwa lokacin da za ta sauke azuminta. Idan ta gama azumi sai ta yi kwalliya, babu laifi, in ji malamai, Allah ji kansu da rahama. Sa'an nan idan kwallin ya zamanto za ta sa a idanunta saboda magani ne, to wannan shi kuma ya zama babin larura, ad-daruratu tubihul mahzurat. Saboda haka, saboda larura na jinya, tana iya ta saka, babu laifi idan ismit ne, saboda Annabi ya ce fa innahu yanjali al-ain, saboda shi ismit yana haskaka hasken ido, sanar kuma yana ƙarfafa wato gani, sanar kuma yana sirar da gashin gira, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin littafin Ash-Shama'ilul Muhammadiyya na Abu Saura Muhammad bin Isa at-Tirmizi rahmatullahi alaihi. Na biyu, tambayar ta biyu tana cewa menene hukuncin macen da take fita daga gidan mijinta ba tare da izinin mijinta ba? Laifi ne babba a Musulunci mace ta fita gida ba tare da izinin mijinta ba. A dukkan lokaci da mace take ƙarƙashin wani namijin, to lallai ta tambaye shi izini kafin ta fita daga gidan. Na ce wani namijin, dan yana iya kasancewa tana ƙarƙashin mijinta na aure ne. To idan ta fita, tana samun sinuwar Allah Tabaraka wa Ta'ala in ba da izinin shi ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ayyuma imra'atin kharajat min baiti ba'liha bi ghairi iznihi la'anatha al mala'ika hatta tarji'a.
Dukkan wata mata da ta fita daga gidan mijinta ba tare da izinin mijinta ba, ta fita anguwa, ta je ta yi ta kewaye-kewaye, to mala'iku za su dinga la'antarta har sai ta dawo. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shiryar mana da iyalanmu. Sa'annar ta iya yiwuwa watakila ba ta yi aure ba, to ta tambaye iyayenta kafin nan ta fita daga gida, saboda ta koyar da kanta ladabi na tambaya kafin nan lokacin aurenta. Kuma iyaye, kamar yadda yake wajibi a kanta ta yi wa mijinta biyayya, haka yake wajibi a kanta ta yi wa iyayenta biyayya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Rida Rabbi fi ridal walidain." Yardan Ubangiji na Allah yana tare da idan iyaye sun yarda da mutum. Wa sakhtihi, fushin Allah, fi sakhtihima, yana tare da fushin iyaye. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu wanye da su lafiya. Saboda haka wajibi ne idan kina gida ƙarƙashin mijinki, ki tambaye mijinki kafin ki fita. Idan kina gida ƙarƙashin iyayenki, ki tambaye iyayenki kafin nan ki fita. A inda malamai suka tattauna, suka ce idan misali wani abu ya kama wadda zai iya salwantar da ɗayar ababe guda biyar naki ya faru a cikin gidanki, wadda sai kin fita waje ne kikan iya siratar da waɗannan ababen, to suka ce babu makawa za ki iya fita, don shi ya zama babin larura. Duk abin da zai iya taɓa addininki, misali idan kina cikin gidan zai iya taɓa addininki kai tsaye, ko kuma zai iya taɓa rayuwanki, zai iya taɓa rayuwanki, misali an yi gobara a gidan. Kaga a nan in ta ce sai ta buga waya ta tambayi izinin mai gida kafin nan wayan ya ɗauka, ta iya yiwuwa watakila ta ƙone a wannan. To saboda haka malamai suka ce in zai taɓa mata rayuwa, to lallai za ta iya fita. Na uku, in zai taɓa mutuncinta, misali kamar wasu ne suka zo suka shiga mata gida, ita kaɗai ce a cikin gidan, kuma suna ƙoƙarin keta mata mutunci, ta yadda idan ta fita waje waɗannan mutanen za su ji tsoro, za su iya rabuwa da ita. A nan shari'a ya ba ta dama ta fita waje saboda kare mutuncinta, kare mutuncin mai gidanta ne, kare mutuncinta, kare addininta ne. Sanar na uku, abin da zai iya taɓa nasl, dangantakan wato zuriyarta, shine ‘ya'yanta. Misali ga yaronta nan ya fita waje, wadda wajen nan kuwa babu wadda zai iya dawo da shi, kuma hanya ne akwai kwalta, wadda yaro ne ƙarami mashin zai iya buge shi, ko mota ko makamancin haka, ko kuwa akwai rijiya, saboda bawa wannan rayuwar tasa kariya, za ta iya fita ta ɗauko wannan yaron ta dawo gida a gaggauce. Wannan malamai suka ce babu laifi. Sannan sai na ƙarshe, abun da zai taɓa mata dukiyar mai gidanta. Misali, kamar ga motan mai gida an ajiye a waje, kuma akwai wani abu na arzikin mai gidan a ciki, saboda haka sai ta je ana kwankwasa ko ana ƙoƙarin buɗe wannan mota ɗin. In ta yi ƙoƙarin fita, waɗancan za su iya rabuwa da wannan dukiyan. To saboda haka fitanta a wannan lokaci ɗin malamai suka ce halal ne, wallahu ta'ala a'lam bisawab. Amma saɓanin haka, ba larura ba, ba komai ba, ta fita ba tare da izininta ba laifi ne. Akwai tambaya guda ɗaya wadda insha Allahu ta'ala sai gobe za mu yi tambaya, za mu amsa tambaya ɗin dangane da wadda ya tambaya dangane da menene yake kawo mantuwa a bisa karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tambayar yana da faɗi, insha Allah gobe zan amsa in ban mance ba, insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya fahimtar da mu abin da muke karantawa, ya ba mu iko yin aiki da shi, ya sanya abin da muke karantawa ya zame hujja a kanmu ba hujja a kayinmu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Alkur'anu hujjatun laka aw alaika." Kur'ani hujja ne a gare ka in ka karanta ka yi aiki da shi, Ko kuma ya zame hujja ne a kanka idan ka karanta kake yin aiki da shi. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon karantawa daidai, fassara daidai, ji daidai da kuma yin aiki da shi daidai. A jiya idan ba a manta ba, muna ƙarshen aya na Suratul Fatiha, lokaci ta yi halinta. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ba mu damar yau karasa wannan sura ɗin. Allah Tabaraka wa Ta'ala kuma ya sa mu fahimci abin da muke karantawa, saƙonni da suran take isarwa, Allah ka ba mu ikon fahimtansu. Allah ramma, aya ta ƙarshe har yau, Allah Tabaraka wa Ta'ala ce ghairil maghdubi alaihim.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Allah Tabaraka wa Ta'ala yana ambata ni'ima da ya yi wa wasu daga cikin al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Ta'ala ya ce, allazina an'amta alaihim, ka sanya ni cikin waɗanda ka yi ni'imarka a kansu, sai ce ghairil magdubi alaihim, wadda wannan ana kiran shi badal, ma'ana badal ne ga wato aya da aka ambata a baya. A baya an faɗa mana cewa Allah ka sanya ni akan tafarkin waɗanda ka yi ni'ima a kansu, siratal ladhina an'amta alaihim, hanyar waɗanda ka yi ni'imarka a kansu. Sai aka ce ghairil magdubi alaihim, kaga badal ne ga abin da yake siratal ladhina an'amta alaihim ɗin. Saboda haka Allah ya ce ghairil magdubi alaihim, ba waɗanda kai fushi da su ba, su ne Yahudawa, wala dallina, kuma ba ɓatattu ba, su ne Kirista, Allah ya sare mu da ɓatansu. Kalmar almagdubu alaihim, suwaye Yahudawa? Jiya mun faɗi dalili da ya sa Allah ya yi fushi da su, dalili da ya sa Allah ya la'ance su. To su suwaye ne Yahudawa? Bilakika Yahudawa, idan aka ce Yahudawa, kalma ce asalinsa daga hada Yahudu, Yahudan, ma'ana wato ko malamai suka ce daga kalmar hud, wato hudna, da suka ce inna hudna ilaika, ma'ana ai raja'ana, mun koma zuwa gare ka. To suka ce kalmar Yahudu, in an ce al-Yahud ana nufin hayyun, wasu kabilu ne daga cikin kabilu na 'ya'yan Annabi Yaqubu alaihi salam. Jama'a muna ganewa? Wato kabila ce daga cikin kabila na 'ya'yan Annabi Yaqub alaihi salam, su ne al'asbat da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ambata a cikin Alkur'ani mai girma. Al'asbat wato 'ya'yan Annabi Yaqub, jikokin Annabi Ishaq alaihi salam, jikokin Annabi Ishaq, tattaɓa kunnuwar Annabi Ibrahim alaihi salam. Dan Annabi Ibrahim alaihi salam ya haifi yara guda biyu, akwai Annabi Ishaq alaihi salam, akwai kuma Annabi Ismail alaihi salam. Annabi Ismail alaihi salam shine farkon ɗa da aka fara haihuwa, tsakanin shi da Annabi Ishaq shekara 13 ko 14. Dan sai da aka yi wa Annabi Ismail kaciya tukunna kafin nar aka haifi Annabi Ishaq alaihi salam. Saboda haka Annabi Ishaq alaihi salam shine ya haifi Annabi Yaqub alaihi salam. Annabi Yaqub ya haifi yara guda 12. Waɗannan yara guda 11, a magana mafi inganci ba annabawa ba ne a lokacin Annabi Yusuf alaihi salam. Saboda haka daga cikinsu akwai wadda ake ce da shi Yahuza, Yahuza da zal, wasu ka ce bigairi zal bidal, wato Yahuda. To daga 'ya'yan wannan Yahuda ɗin, wadda shine babban ɗan Annabi Yaqub alaihi salam, sai aka samu zuriya masu yawa, wadda su ne zuriya ta Yahudawa. Daga zuriyansa ne aka samu su Annabi Yahya alaihi salam, kafin shi babansa Annabi Zakariya alaihi salam, Su Annabi Harun alayhi salam, su Annabi Ayyub alayhi salam, waɗannan annabawa gaba ɗaya daga zuriyansa ne aka samu. Don haka ‘ya'yan Annabi Yaqub ne, jikokin Annabi Ishaq ne, tattaɓa kunnuwar Annabi Ibrahim ne alayhi salam. Jama'a, muna fahimta? Saboda haka su waɗannan Yahudawa, Allah ya yawaita annabawa a cikinsu. Kusan annabawa da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aiko, daga cikin annabawa da suka zo, majority sun zo ne daga kabilan Banu Isra'il, su ne kabilan Yahudawa. Su Annabi Musa alaihi salam, su Annabi Isa da sauransu duka daga cikin kabilar Banu Isra'ila ne. To amma Annabi Ismail alaihi salam shi ma ya haifi ‘ya'ya, daga cikin ‘ya'yansa akwai Adnan. Adnan shine kakar Annabi Muhammad, kuma kakan Annabi na 20. To shi wannan Annabi Ismail alaihi salam ya auri mata wadda matan duka Larabawa ne. Matansa ta farko ya aure ta daga kabilan Jurhum, kabilan Jurhumawa, amma ba su dace ba. Babansa Annabi Ibrahim alayhi salam ya umurce shi da ya rabu da wannan mata saboda bata da sirri. Ya sake aure daga kabilar Ɗa'i, kabilan Ɗa'i, wato a wannan lokacin su ma Larabawa ne, amma a wannan lokaci ba su dace ba, saboda ita ma bata da sirri kuma bata da haƙuri akan rayuwa. Saboda haka Annabi Ibrahim alayhi salam ya umurci ɗansa ya saki wannan matan, sai ya sake ta. Sai ya auri daga kabilan Adnan, wadda wannan kabilan Adnanawa su ne waɗanda suka taho suka yada zango suka sami maman Annabi Ismail alayhi salam, Hajara alayhi salam, tana zaune a wannan gwajen dab da inda ɗakin Ka'aba yake yanzu, a inda kuma rijiyan Zamzam yake. Saboda lokacin da Annabi Ibrahim alayhi salam ya yi saɗaka da ita, sai ta yi ciki. Matansa Saratu ita ce asalin maman Annabi Ishaq, ita ce kuma matan Annabi Ibrahim da aka sa musu lalle tare. To sai suka yi shekaru, ta kai tana da shekara 83, Annabi Ibrahim yana da shekara 120. A wannan lokaci ba su haifu ba. To sai suka yi hijira daga Iraq, a kabilar Rasibawa a ƙasar Iraq, a gwajar wato Nimruz kenan. Daga gwajar suka yi hijira suka koma can Misra, inda Masar yake yanzu. Suka koma Misra. Da suka koma Misra, sai wani sarki ya kalli Sara. Da ya kalli Saratu, sai ya kalle ta mace ce kyakkyawa. To shi kuwa a al'adansa duk wata mace kyakkyawa ƙwace ta yake yi. Saboda haka sai ya yi attempting bari ya ƙwace ta. Sai ya ce wa fadawansa su shigo da ita. Da suka shigo da ita a wannan lokaci ɗin, sai ya yi ƙoƙari bari ya tashi ya taɓa jikinta. Sai ta yi addu'a ta ce, "Ya Allah, ka san ni matar annabinka ne, kar ka yarda a keta darajar annabta. Ya Allah, ban yarda ba wannan arne ya taɓa jikina." Ya kawo hannu, mala'ika ya zo ya damke hannunsa, ya ji damka irin na mala'iku. Ya ce, "Ke baiwar Allah, ke mutum ce ko aljana?" Ta ce, "Ni mutum ce." Ya ce, "To ki sake mini hannuna." Ta ce, "Ba ni na riƙe hannunka ba, Ubangiji na ne ya kama hannunka. Saboda haka idan ka tuba ba za ka sake taɓa ni ba, to ba zan roki Allah na ya sake maka hannunka." Saboda haka a wannan lokaci sai yaudare ta, sai ce, "E, na miki alkawarin ba zan kuma kara taɓa ki ba." Shikenan ta ce, "Ya Allah, ka sake mai hannunsa." Sai hannun nashi sai ya saku. Sai ya sake yunkuri ya taɓa ta, sai aka kama dukkanin hannayensa. Sai ya ji raɗaɗi sosai, sai ya ce, Ki roka mini Allah ya sake ni. A wannan lokaci ta sake roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala, Allah ya sau mai hannunsa. Shikenan, a karo na uku ya sake yin ƙoƙari bari ya rungume ta, sai ta yi addu'a. Ya ji kamu daga tsakiyar kansa har tafin kafafunsa, yana jin raɗaɗin kamu da aka yi masa. Kamun ya ninka wa na farko, ya ninka wa na biyu. Saboda haka sai ya ce mata, wallahi na rantse da Ubangijinki da kike bautata masa, idan kika sake ni yanzu ba zan kuma kara taɓa ki ba, kuma na miki alkawari zan miki kyauta tukuicin wannan sake ni da kika yi. Saboda haka sai ta yi addu'a, sai aka sake shi. To a nan ne sai ya ɗauki baiwa, Hajara kenan, sai ya bata kyauta a matsayin tukuicin sake shi da ta yi. Saboda haka ita kuwa tunda ta samu baiwa, ta ga kuma mijinta bai samu ɗa ba a wannan lokaci ɗin, sai ta ce, to tunda baka samu ɗa haihuwa da ni ba, to gashi nan ka je ka yi saɗaka da ita, wala Allah Allah zai ba mu zuriya. Shikenan sai Annabi Ibrahim ya karɓa, ya yi saɗaka da ita. Da ya yi saɗaka da ita, a wannan lokaci sai ga ciki ya bayyana. To sai kishi irin tamu, irin tasu ta mata, sai ya motsa. Sai ta ji ba ta iya haƙuri. Ita da ta zauna da mijinta kusan shekaru 70 da wani abu, rana ɗaya ga wata mace ta zo, ita ce wadda za ta zame shugaban gidan. Sai ta ji ba ta iya haƙuri, ta yi ta yi ta daure, ta gagara yin haƙuri. Saboda haka sai ta ce, ya annabin Allah, ba na so in yi laifi a matsayin ni kuma a matsayin matarka, matar annabin Allah. Don haka ina roƙonka ka ɗauki wannan matan ka kai ta wani gwaje na daban, ta yadda ni ba zan ringa ganinta ba. Saboda haka sai Allah Ta'ala ya ce, e Ibrahim, ka yi haka. Annabi Ibrahim alayhi salam sai ya ɗauke ta, Nana Hajara alayhi salam. Da ya ɗauke ta a wancan lokacin, sai ga nakuda ya zo mata, sai ta haifi ɗa, ɗa kuma namiji, shine Annabi Ismail alaihi salam. Annabi Ismail alaihi salam da aka haife shi, sai Nana Hajara alaihi salam sai ta ɗauke shi. Ita ce mace, kamar yadda Ibnul Qayyim al-Jauzi ya faɗa a cikin littafin Hadil Arwah ila Biladil Afrah, yake cewa ita ce mace na farko da tarihi ya rawaito wanda ta fara goyon ɗa a bayanta. Amma da wani kwando ake yi, sai a sa yaro, kwandon yana da hannu guda biyu, sai a rataye kwandon, sai a sa yaro ta gaba, irin goyon da biri yake yi. Amma ita ce wadda ta canza wannan sunna a duniya, sai ta goyi Annabi Ismail a baya. Kaga kenan waye aka fara goyo a duniya? Sai mu ce Annabi Ismail alayhi salam. Wace ce kuma wadda ta fara kawo wannan sunna ta goyo a baya? Mamanmu Hajara alaihi salam. Kuma kar ku manta, ya ishe mu mu buga ƙirji don ita 'yar Afirka ce, dan Misra ai Afirka ne, ba kasan Larabawa ba ne. Saboda haka kuma kaga muna da dangantaka da Annabi Ibrahim alaihi salam, kuma muna da dangantaka kai tsaye, ba kai sunkuye ba, da gidar annabta, gidar Annabi Muhammad. Saboda kakan annabi na 21 shine Annabi Ismail alaihi salam. Jama'a, muna fahimta? Saboda haka ne wata rana Mariyatul Qibtiyya da Annabi ya yi sadaka da ita, kun san Mariyatul Qibtiyya ita ma 'yar Misira ce. To da Annabi ya yi sadaka da ita, sai ya haifi ɗa. Duk 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallama duka daga Ummuna Khadija ne radiyallahu ta'ala anha. Sai dai waye?
Sai Ibrahim ne kawai. Ibrahim kuma wato Mariyatul Qibtiyya ce ta haife ta, ta haife shi, wadda Mariyatul Qibtiyya kuwa 'yar Afirka ce. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ku kyautata wa mutanen Misra, fa inna lana ma'ahum sihira, saboda muna da surkuntaka tsakaninmu da su. Kenar ka san mu 'yan Afirka baka isa ka ce mana 'yan ciranin addini ba, ko ba haka ba? Saboda haka muna da gaggagaggan mutane waɗanda suka yi addinin Musulunci tun fil azal. Jama'a muna ganewa? Saboda irin su Bilal bin Rabah su ne farkon wanda Musulunci ta kafu da su. Kuma Bilal ya kai ga darajansa, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taɓa riƙe alfijiri, alfijiri ya ki fitowa saboda Bilal bai kira sallah ba. Kuma ɗan Afirka ne, ɗan Ethiopia ne. Kenar kaga mu 'yan Afirka addinin Musulunci ba 'yancin rani ba ne. Jama'a muna ganewa ko? Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fahimtar da mu. Saboda haka Annabi Ibrahim alayhi salam sai ya ɗauki Hajara alayhi salam, sai ya tafi da ita, sai ya kai ta can garin Makka, ya je ya ajiye ta. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala yake ba mu labari, ya ce rabbana, ya ce ya Allah, inni askantu zurriyati a ahli.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Jazakumullahu khaira. Yace rabbana, ya Ubangiji na, inni askantu, lallai gashi na ajiye, min zurriyati, yanki wani ɓangare na zurriyata, tunda kaga ai Hajara da ɗansa suke gwajen, shi kuwa da wato Saratu su kuwa suna can Khalij. Saboda haka sai ce na ajiye zurriyata biwadin, a wani wadi, kwari, ghaira zizara'in, babu shuke a gwajen. Ya Allah, a kusa da wato ɗakinka mai alfarma na ajiye su, na ajiye su ne rabbana liyuqima sala, ya Allah ka taimake ni akan tarbiyyantar da su su sai da sallah. Allah ka taimake ni su zamanto masu sai da sallah, kar su zame lalatattu. Da ya zo ya ajiye, ya juya zai tafi, don Allah bai umurce shi da ya yi magana da ita ba. Shikenan sai ya juya zai tafi. Hajara ta ga Annabi Ibrahim gashi ya ajiye su, ba su da komai face salka na ruwa da kuma dabinnai 'yan kaɗan. Sai ta ce masa, ya Ibrahim, ya kai Annabi Ibrahim, Allahu amaraka bihadha, Allah ne ya umurce ka ka zo ka ajiye mu a wannan kauye ɗin? Annabi Ibrahim alayhi salam fa ashara bi ra'sihi an na'am, sai ya nuna da kansa ya ce eh, Allah ne ya umurce mu. Sai ta ce idan to ka tafi, idan fala yudayyi'una Allah, tunda Allah ne ya ce ka zo ka aje mu, wallahi Allah ba zai wulakantar da mu ba, i tafiyar ka kawai ka ƙyale mu. Inda matarka ne yanzu fa, sai ta ce a sai dama ɗan kidnapping na aura, ko ba haka ba? Saboda haka a wannan lokaci Annabi Ibrahim alayhi salam sai ya tafi. Allah bai umurce shi da ya sake dawowa wannan gwajar ba sai da Annabi Ismail ya yi shekara 20. Yana tafiya, suka kwana suka wuni, suka sake kwana suka wuni, sun kai awa 72, kwana 3, abincinsu ya kare, ruwa ya kare. Kasan sahara da ɗaukan zafi. A wannan lokaci sai suka bukaci ruwa, sai ta bukaci ruwa wadda za ta ba wa Annabi Ismail alaihi salam. Annabi Ismail sai kuka yake yi. To a wannan lokaci sai ta je ta hau kan tudu, ta je ta leka ko za ta kalli wasu waɗanda suke tahowa.
Sai ta ga babu komai, sai ta ji kamar an akwai waɗanda suka yi magana. Sai ta sake tafiya, ta gangaro daga wannan tudun ta yi. To sai da ta je sau ɗaɗɗaya sau bakwai, kafa 14 kenan ta yi akan dusen Safa da kuma dusen Marwa. Shi yasa Allah sai ya shar'anta idan ka je Makka sai ka yi Safa da Marwa. Allah ya ce, "Inna Safa wal Marwata min sha'airillah." Da Safa da Marwa suna daga cikin alamu na bautar Allah Tabaraka wa Ta'ala. Saboda haka sai ta dawo inda Annabi Ismail alayhi salam yake, inda Annabi Ismail yake shuri da kafafunsa haka, kasan gwajen da yake shurawa da kafafunsa, sai ga mala'ika ya zo ya kafa fikafikinsa, gwajar sai ya huje, sai ruwa ya fara ɓuɓɓugowa. Da ta zo, tunda kun san ba Balarabiya ba ce, sai tana faɗa da yaren Abarananci, yaren mijinta Annabi Ibrahim, sai tana cewa zam, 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 ma'ana ɓuɓɓugo, ɓuɓɓugo, ɓuɓɓugo. Tana cewa zam, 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 sai ya zamanto ma'u Zamzam. Ruwan sai ya zama sunan shi ma'u Zamzam. Kaga ma'u Larabci ne, don haka ne ma idan ka ce Zamzam, duk duniya an san rijiya ɗaya ne wadda yake Saudiya. Saboda haka sai gwajar sai ya zama rijiya. Da gwajar ya zama rijiya, dama ka gane duk inda ruwa yake za ka ga gwajen yana rayuwa. Shi yasa za ku ga yanzu kamar garin Legas da wuya ya mutu. Saboda me? Saboda akwai ruwa a gwajen. Saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya ci gaba da ɓuɓɓugar mata da wannan ruwan, sai ta yi ta gyara gwajen, ta yi ta gyara gwajen, sai ya kasance yanzu dabbobi suna zuwa su ci wannan, su sha wannan ruwa ɗin. Sai ta kai wa dabba hari, sai ta farauci dabba, sai ta gasa dabban, sai ya zama abincinta. Fatakai suna zuwa za su kalli shirwa a sama, suna kewayawa, duk inda ka ga suna kewayawa kuwa kasan akwai ruwa. Saboda haka sai su zo, sai su yada zango a gwajenta, sai su ce mata to, sai ta ce musu bisa sharaɗi, rijiyar nan na farko ku mini alkawari ba naku ba ne, ko da na mutu rijiyar nan na ɗana ne. Sai su ce sun yadda. Na biyu, ba za ku ebi ruwa a rijiyar nan nawa ba, sai kun bani wani abu na abinci. Kaga an yi trade by barter kenan. Saboda haka ta bayar, an yi exchanging ɗin goods and services ko? Saboda haka sun ba ta abinci, sai su ebo abinci kaman cikui ko naman dabbobi ko kuma irin gari ko kuma hasi, sai su bata. Ita kuwa sai ta ba su dama su kwana ko su kwana su wuni ko su yi kwanaki a gwajen wannan rijiya ɗin. Saboda haka da haka gwajar sai ya haɓaka har ya zamanto gwajar ya rayu, ya zama maraya. Saboda haka a wannan lokaci Annabi Ismail alayhi salam ya girma a wannan gwajen, bai san kome ba sai farauta. Shi da kansa tun yana ɗan matashi zai tashi ya shiga jeji ya je ya farauci dabbobi. To a wannan lokaci aka samu Jurhumawa, na yanke kissa ɗin, Jurhumawa suka zo suka zauna a gwajar. Kafin Jurhumawan, da an samu mutane da yawa, amma su Jurhumawa da suka zauna suka kalli Annabi Ismail alayhi salam, suka kalli mamansa, sai suka ce, to ina laifin mu baki ɗiyarmu ki aura wa wannan ɗan naki don mu haɗa dangantaka tsakaninmu da ke? Sai ta ce babu laifi. Sai aka ba wa Annabi Ismail daga Jurhum, amma na faɗa mana a baya ita ba ta da sirri. Annabi Ibrahim alayhi salam da ya zo ziyara ya samu Annabi Ismail baya nan, sai ya umurta da wato a saki wannan mata ɗin. Aka sake kuma mutanen Ɗa'i suka ba shi mace, a nan ma ita ma ba ta zauna ba, sai aka sallame ta. Sai Adnanawa suka ɗauki mace suka ba wa Annabi Ismail alayhi salam. To da suka ba wa Annabi Ismail alayhi salam, shine ya wannan matan ne ta haifa musu Adnan ɗin. Ta haifa musu Adnan, wannan kakan Annabi na 20 ɗin. To Kabilan Adnan sai suka fito daga wannan gwajen, wadda kabilan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ita ko ta fito daga wannan kabila ɗin. Allah tabaraka wa ta'ala ya fahimtar da mu. To daga nan ne aka samu Larabawa suka fashe har gida uku. Aka samu al'arabul ba'ida da al'arabul ariba da al'arabul musta'ariba. Waɗannan Larabawa al'arabul ba'ida su ne waɗanda suke jimammun Larabawa, waɗanda aka samu zuriya na wato manya-manyan Larabawa kamar irin su Ɗastawa, Wabarawa, Judaisawa, Amalikawa da sauransu, su Adawa da Samudawa, daga waɗancan kabilun ne. Sanar al'arabul musta'ariba su ne kabilan Larabawa, Larabawa da suke na yanzu, waɗanda kabilan ne aka samu Adnanawa daga cikinsu, wadda ake kiransu al'arabul Qahtaniyun. Allah ta'ala ya fahimtar da mu. Saboda haka wannan har ya kai ga aka samu Larabawa, aka samu annabawa Larabawa, daga ciki an samu annabawa kusan biyar, dukansu Larabawa ne, kamar Annabi Shu'aib alaihi salam, da kuma Annabi Saleh alaihi salam, da waye, da annabi, na'am, da wani annabi? Annabawa ne guda biyar da Annabi Ismail ɗin, sai kuma Annabi Muhammad. Waɗannan su ne al'arabul arabiyun, al'ambiya'ul arab, wato annabawan da suka zo daga kabilar Larabawa. Yau mun shiga tarihi sosai, kuma ina so in isar mana da wani sako ne guda ɗaya kawai, shi yasa na hakaito wannan dogon tarihi ɗin. Saboda haka Annabi Ismail alaihi salam da ya girma, Annabi Ismail alaihi salam aka umurce shi da wato ya yi biyayya ga mahaifinsa. A lokaci da mahaifinsa ya zo ya same shi, sako da babansa ya zo da shi, shine ya ce masa, "Ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur maza tara." Ya kai ɗana, na kwanta mafarki, na kwanta bacci, na yi mafarki, kuma ka san mafarkin annabawa gaskiya ne. A mafarkina Allah ya umurce ni da in yanka ka. A wannan lokaci sai Annabi Ismail ya ce masa, "Ya abati if'al ma tu'mar."
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, "Falamma balaga ma'ahu sa'aya," yayin da wato munzilin balaga ya kai ga Annabi Ismail alaihi salam, sai ga Annabi Ibrahim alaihi salam ya taho masa da wannan labari, ya ce, "Ya kai ɗana, na yi mafarki kuma ka san mafarkin annabawa gaskiya ne. Allah ya umurce ni a cikin mafarki na in yanka ka. Fanzur maza tara, menene shawararka, me kake ganin za mu yi?" Inda kai ne, me za ka ce? Babanka ya ce Allah ya umurce shi ya yanka ka, me za ka ce? Sami'ina wa ata'ana, ko dai sami'ina wa asaina za ka ce? Annabi Ismail alayhi salam ya ce, "Ya abati if'al ma tu'mar." Ya baba, na san umurni Allah ya maka, to baba ka cika umurnin da Allah ya yi maka. Satajiduni insha Allahu minas sabirina, da ikon Allah za ka same ni cikin masu haƙuri. Ka je kawai ka yanka ni, ka cika umarnin Ubangijinka. Hajara alaihassalam, ka duba a wancan lokaci ɗin, tana fa cikin waɗanda ta sha wahala, yaron nan ya girma kuma a gabanta ya girma. Rana ɗaya kacal sai ga babansa ya zo, kuma saƙon da ya zo na kawar da yaron nan ne. Ta ce, "Ka je ka aikata, mun san Allah ba zai umurce ka da sharri ba." Allah tabaraka wa ta'ala ya ce sai ga Hajara Da Annabi Ibrahim da kuma wato Annabi Ismail alaihi salam sun kama hanya. Allah ya ce a wannan lokacin falamma aslama.
فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم.
Jazakumullahu khaira. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce falamma aslama, yayin da suka mika wa Allah wuya, Annabi Ibrahim ya mika wuya wa Allah zai yanka wannan yaron tunda Allah ya umarce shi. Shi kuwa ɗan ya mika wa Allah wuya a yanka shi tunda an umurci babansa da a yanka shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a wannan lokaci ɗin suka je, amma Annabi Ismail alaihi salam, kamar yadda malaman tafsiri suke hakaitowa, Annabi Ismail ya roki babansa ya ce, "Baba, ina roƙonka abu uku kafin ka yanka ni." Ya ce, "Menene waɗannan ababe guda uku?" Ya ce, "Abu na farko, ina roƙonka idan za ka yanka ni ka ɗaure mini fuskata kar in ganka. Don idan ka yanka, idan ina gani ka zaro wuka, watakila tsoro irin na ɗan adam, tsoron mutuwa irin na ɗan adam ya sa in ji tsoro in hana ka aikata umarnin Allah a kaina. Na biyu, ina roƙonka babana, idan za ka yanka ni, don Allah kar ka yanka ni ta fuska, don kar kana ganin fuskata ina ganin fuskarka, soyayya irin soyayya da yake tsakanin uba da ɗa ya ja mu ya hana mu cika dokar Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na uku, idan za ka yanka ni ka ɗaure hannuna da kafafuna, don kar in yi shure-shure in ɓata maka jikinka da jini." A wannan lokaci Annabi Ibrahim ya ce, "Zan yi." Ya yi haka, Annabi Ibrahim ya kwantar da shi a hanya. Kafin nan Shaiɗan ya zo wajen Annabi Ibrahim, "Yanzu za ka je ka yanka ɗanka? Mafarki fa kai fa, mafarki kai, yanzu za ka je ka yanka ɗanka?" Annabi Ibrahim alayhi salam ya ɗauki dutse ya harbi Shaiɗan. Sai ya zo wajen Hajara ya ce, "Baki ganin tsohon nan kansa ne ya kunce? Shekara 20, baki ga dukkansa ya fito da furfura da sauransu ba? Za ki bar yanzu ya je yanka miki ɗa?" Sai ta ɗauki dutse ita ma ta harbi Shaiɗan. Ya zo gwajar Annabi Ismail, "Wai kai kan wawa ne? Za ka bari a je a yanka ka, kai dabba ne?" Annabi Ismail alayhi salam ya ɗauki dutse ya harbe shi. Shi yasa yau idan ka je Makka za ka yi jamarat ɗin nan salasa guda ukun nan. Akwai jamratul Aqaba, akwai jamratul wusta, akwai jamratul sughra. Waɗannan jamarat guda ukun su waɗannan bayin Allah su ne suka sunnanta mana. Saboda haka Annabi Ibrahim alayhi salam da ya je ya kifa Annabi Ismail alayhi salam, ya ɗauko wuka zai yanka, sai ga mala'ika Jibril ya zo da rago daga gidar aljanna. Allah ya ce wa fadainahu bi zibhin azim, sai muka kubce shi da abar yanka mai girmar gaske. Wa nadainahu, sai muka kira shi muka ce an ya Ibrahim, ya kai Annabi Ibrahim, ka saddaktar ru'ya, ka gaskata mafarki da muka yi maka. Inna kadhalika najzil muhsinina, kamar haka muke sakawa masu kyautatawa. Ka kyautata kaga har duniya ya naɗe ba za a manta da sunanka ba. Amma da kai ne za a sanya ka a cikin kyamara a harbo ka, wallahi har duniya ya naɗe za wani kan ma ko ga kalandar kama sai a ce to waye wannan? Ko ba haka ba? Wani zai ce wai bari in yi album don a tuna ni a baya. Zan tambaye ku, ina waye taɓa ganin album ɗin Abu Hurairata? Waye taɓa ganin hoton Abu Hurairata? Babu? To na Imamu Malik fa? Abu Hanifata?
Ahmadu bin Hanbal, Imamu Shafi'i, Imamul Auza'i. A kun yi shiru, ko dai akwai ne? Babu ba? To in dai babu, me yasa har yau tarihinsu bai ɓace a duniya ba? Saboda kyautata ayyuka da suka yi. Idan ka kyautata aiki, sai duniya ta riƙe tarihinka. Idan ka munana aiki, ya zama zuciyarka ba Allah ne a zuciyarka ba, wallahi ka mutu kuma matarka ma sai ta manta ka bayan kwana 10. Watansanal ahibbatu ba'da ashirin min al ayyami lam tara na'ihatin. Kwana 10 kawai yana yi, sai ka ga matarka ta fara ce a raba gado. Ta manta wancan da kuke ta cewa sweetie, darling, honey, waye-waye, duk ya zama shirme a wancan lokaci din. Minal ashri lam tara na'ihatin, bayan kwana 10 da mutuwarka ba za ka ga ko ɓeran gidanka yana kuka ba. Sanar sai a ɗauki abun da ka tara, yuwazza'u fil banina wa fil banati, sai ka ga abun da ka tara, dukiyarka, sai a dinga raba wa 'ya'yanka mata da 'ya'yanka maza. Saboda haka Allah ya ce wa ahsinu, ku kyautata, inna Allah yuhibbul muhsinina. Allah yana son masu kyautatawa. Daga wancan ranar Allah ta'ala ya sunnanta mana in muka zo lahiya mu kama rago mu yanka. Amma da Annabi Ibrahim ya yanka Annabi Ismail, to da ya zama sunna. Allah kuwa, kowace layya ta zo sai baba ya dubi babban yaronsa, a ce a sare, a sare, a kama, kana ga ana wasa wuka kuma haka za a girbe ka. Da Allah ya shar'anta mana wannan, akwai wanda ya isa ya ce don me? Babu wanda ya isa ya ce don me. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'aluna. Inna hadha lahuwal bala'ul mubin. Allah ya ce wannan jarabawa ne da ya jarrabi Annabi Ibrahim, mubin kuma babban jarabawa a fili yake. A ce ka yanka ɗanka kuma kai attempting za ka yanka, ai jarabawa ce babba. Allah ta'ala ya fahimtar da mu. Idan muka je aya 130 a cikin wannan sura ɗin, za ku ga Annabi Ibrahim alayhi salam, jarabawa da Allah ya yi masa. Annabi Ibrahim alayhi salam Allah ya jarabe shi. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa'atammahunna wa izibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa'atammahun. Yayin da Ubangijinka ya jarrabi Annabi Ismail Ibrahim alayhi salam bi kalimat, da wasu kalmomi na jarabawa, fa'atammahunna, dukka sai da ya cika su. Wasu malamai suka ce jarabawa guda 30 Allah yi wa Annabi Ibrahim a ciki. Daga ciki Annabi Ibrahim alayhi salam yana da shekara 80 bai yi kaciya ba. Allah ya sunnanta kaciya, ya ce Annabi Ibrahim, ka je ka yi kaciya. Annabi Ibrahim yana kunya ya tambayi Allah da me zan yi kaciyar. Kawai ya je ya ɗauki dutse da dutse ya sa al'auransa a tsakanin, ya buga, ya yanke wannan al'auran tasa. Annabi Ibrahim ya wahala sosai da sosai. Hadisin yana cikin littafin Al'adabul Mufrad na Imamul Bukhari rahmatullahi alai. Saboda haka su waɗannan da kuka ji muka kawo tarihinsu, tun da aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga kabilan Larabawa, su kuwa suka fito daga kabilan Banu Isra'ilawa, Yahudawa. Saboda haka a wannan lokaci ɗin sai suka fara hasada, ta yaya za a yi Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko annabi amma daga kabilan Larabawa? Ai dukkanin manzanni da Allah ya aiko daga kabilan Yahudawa ya aiko. Saboda haka ta yaya za a aiko annabi daga kabilan Larabawa? Allah ta'ala ya ce lam yakunil ladhina kafaru min ahlil kitab.
بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Jazakumullahu khaira. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lam yakunil ladhina kafaru, waɗanda suka kafirta ba su kasance ba sun samu saɓani. Lam yakunil ladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina munfakkin, ba su kasance munfakkina ba, yani mutafarrikin, waɗanda suka rarraba akan addininsu, hatta ta'tiyahumul bayyina, sai da hujja bayyananne ya zo musu, shine Annabi Muhammad. Kamar ka tambaya waye ne wannan hujja bayyananne, sai Allah ya ce rasulun minallah, manzo ne daga gurin Allah, ya tulu suhufan mutahhara, wadda yake karanta littattafai masu sarki. Fiha kutubun kayyima, a cikin wannan littafi da Allah ya bashi akwai dokoki tabbatattu. To kaga waɗannan Yahudawa sun rarrabu ne saboda sun ga Annabi ya bayyana daga Larabawa, saboda haka sai suka ce ai Larabawa tamkar kamar waɗanda suke bayinmu ne, ta yaya za a yi mu wato mu bi su? Sai wannan ya kawo hasada a tsakaninsu, sai ya kawo hasada ga wato annabin da Allah ya aika, sai suka kasance suna yi masa hasada. Allah ta'ala ya ce hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Hasada kawai da yake cikin zuciyarsu bayan gaskiya ya bayyana musu cewa shine Annabi Muhammad ɗin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Waɗanda muka ba su littafi daga Yahudu da Nasara sun san Annabi Muhammad irin sani da suka yi wa ‘ya'yansu. Shi yasa Abdullahi bin Salam ya ce wa ma'arifati li Muhammadin ashaddu, wallahi sanin da na yi wa Annabi kafin Annabi ya zo ya fi sanin da na yi wa ɗana, don ɗana lokacin da yake cikin ciki ban san me za a haifu ba. Amma Annabi Muhammad hatta da sifar hakorinsa da sifar dariyansa da tambari da yake bayansa sai da Allah ya hakaito mana sifarsa completely a cikin littafin Attaura. Saboda haka mun san shi. Allah ya faɗa mana inda za a haife shi, da inda zai yi hijira, da inda zai mutu. Allah ya faɗa mana gaba ɗaya. To kaga sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma sai suka ki su yi imani da shi. Wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamuna. Wasu ɓangare daga cikinsu sun san gaskiyan suka ringa ɓoyarwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya fahimtar da mu. Falamma ja'ahum kitabun min indillah musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi fala'anatullahi alal kafirina. Saboda haka ne Allah ya la'ance su, ya sine musu albarka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya fahimtar da mu. Za mu saya akan wannan aya har yanzu insha Allah ta'ala, idan Allah ya kai mu gobe za mu karasa. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Haza huwa ma indi wa billahi tawfiq. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Karamakallah, ayman.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. رب أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.